Wato kin gane, wato Donald Trump akwai wato wani abu da nake ganin yana damun tunaninsa. Kin san idan kika dubi yadda ya amsa wannan press conference din, ya zama abin da ake kira recluse.
Aka ce akwai wasu labarai da ake samu na cewar daga cikin yarjejeniyar da za a sanya wa hannu akwai batu na cewar akwai wani asusun tallafi da za a ba da wasu makudan kuɗaɗe kamar dala miliyan 300 domin sake gina wasu gurare da yaƙi Ya ɗaiɗaita a Iran.
ya daidaita.
Kai tsaye ce ƙarya ne.
Na ji shi.
Ƙarya ne. Zancen ba shi da wani labarin ƙanzon kurege ne, ƙarya ne.
Eh, to kin ga dan jaridan ma wanda
Labarin ƙarya ne daga kafafe na ƙarya.
Eh, to ai kin ga na ji wanda ya masa tambayar a cikin rudanin, duk da dai akwai dan stampede kana yadda yan jaridan suka taru. Ai wakilin Fox shi ya fara fitin din wannan tambayar, yake cewa, "If you like, you can go and invest in Fox." Ai na ji shi yake gaya shi wannan dan jarida. Kuma ma abin da ya baki mamaki, ai yayi waiwaye adon tafiya, ya tafi roller coaster ya duba gaba ki da yake cewa duk wasu abubuwa da ake tunani ya kamata a ɗauki mataki akan Iran shekaru 47 da suka wuce, ya ce mun yi tsammani za a ce Eh, an ɗauka, ko irin su Barack Hussein Obama.
an ɗauka. Lokacin shugabannin da suka gabata.
lokacin Shugabanni da suka yi, ambaci irin su Bush, ambaci irin su Clinton. Saboda idan kika riga kika duba, za ki ga waɗannan abubuwa ne bayan ita America a lokacin Dwight Eisenhower ta samu yadda take so, ta gina daular Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi. To ai abinda Trump din kuma yake takaicin wai bai faru ba tun kafin ya zama shugaban America shine abin da ya faru a shekara ta 1979. Ya ɗauko shugabannin ne da chronology ɗinsa a jere tun daga lokacin da aka yi juyin juya halin musulunci. Kin ga 1979 da yake faɗa, wanda ma bai fara faɗa ɗin ba a lokacin da aka yi wannan Islamic Revolution ɗin, a lokacin Jimmy Carter ne. Kin ga a lokacin da Jimmy Carter bayan ya kawo, ai irin su Reagan sun biyo baya. Bayan Reagan akwai irin su George Bush ɗin sun biyo baya, irin su Clinton ɗin sun biyo baya. To duk waɗannan shugabannin ne ya ɗauko, har kansu Biden ɗin kanshi ne kawai bai ambata ba, sai ce amma yanzu ina so in gaya wa duniya, Iran ɗin nan da ake magana, mun lalata ƙarfinta na sojin ruwa, mun lalata ƙarfinta a sama, duk wasu dai nau'i na armed forces na mayaƙan ƙasar Iran ɗin. Abin da yasa kika ji lokacin da kika sa insert ɗin shi Donald Trump nake dariya, ai tuna ƙaryar da Trump yayi ne a yaƙin kwana 12 nan da aka yi, wanda yake cewa, "We have successfully destroyed Iran's capability in producing nuclear arms." Yace mun karya lagonta na tunanin mata tunanin mallaka makamin kare dangi. Sai kuma yanzu da aka dawo back to the ring, an dawo filin daga, sai kuma da same Donald Trump nan da yake magana cewa ba za mu shirya da Iran ba sai ta wargaza makamin kare dangi shirinta da take na mallakarsa. So paradox din anan, in kika kalli akasin, a ina zaki auren magana Trump a yaƙin kwana 12 da aka yi da kuma claim ɗin da Donald Trump ɗin yake a yanzu akan dalilin da yasa ake yaƙa Iran? Shi yasa na ce a bashi kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya, don ya cancanta, ba na shakka.
To amma duk waɗannan abubuwa na zancen akwai kaza a cikin ita yarjejeniyar ko a'a babu kaza a cikin yarjejeniyar, me yasa za ta dami mutane? Sannan kuma ba a ganin cakule-cakulen zantuntuka irin wannan zai sa ita wannan fragile
Ceasefire, wai yarjejeniya?
Yarjejeniyar da aka samu milestone din a cin mata, a cimma gacin.
Amma ga ta kuma ta zama da girgire.
Ta zo tana nema ta zama abin da aka dora shi a digirgire.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama idan kika riga kika kalli abin dije, ko shekaran jiya da jiya, tun masu bibiya ta na faɗa musu cewa wannan ba wani abu ba ne na cika da mutane su zama complacent, su zaku su ɗauka cewa wai an kawo ƙarshen wannan abu, saboda akwai Yahudanci a ciki. Har na ce su kuma hukuntan Iran, abin da yasa suka zama suna bibiyar abun da taku irin na taka tsantsan, saboda fitinar Yahuda da kisisiya suka sani. Saboda ai abin da suka kalla Iran, ai daga na gaba, in ji Bahaushe, ake ganin zurfin ruwa. Ai an ga abubuwan da suka faru a lokacin da Amerika ta kirkiro mediation efforts, wadda ta shiga tsakani kan maganar tunanin samar da tsagaita wuta da za a yi tsakanin 'yan Falasɗinu a Gaza da yaƙin da Isra'ila suke musu na campaign of genocide, na ƙoƙarin kauda su daga doron ƙasa. Na faɗa a cikin wannan shirin, masu bibiya ta ina tuna musu, na ce wannan ma yarjejeniyar ba za ta yi aiki ba. Haka ita ma wannan yarjejeniyar ba za ta yi aikin ba. Dalili ko anan shine yadda Amurka take so duk abin da ta gabatarwa Iran Iran ta karba, babu objection, babu magana ban yadda da wannan ba, ban yadda da wancan ba, kuma abin da ba zai yi bane ba. Ita kuma Iran a cikin kunshin yarjejeniya akwai wani abu guda ɗaya da ta tsaya a kai, wanda shine abin da ya zama wa Amerika kaya a cikin makogaranta. Ita yadda Trump yake so Iran ta fito ta gaya duniya cewa daga yanzu mun yadda, mun amince a kunshin yarjejeniya nan gabaki daya wanda Trump ya gabatar, musamman sadara guda wadda ta fi kowace ɗaukar hankalin duniya da masu bibiyar dangantakar ƙasa da ƙasa da diplomasiya, shine magana ta watsi kacokan da shirin ta na mallakar makamin kare dangi, wanda na bibi abu, na kalla, na duba, na yi nazari, na fito da matsaya ta fuskar diplomasiya ga yadda na fahimci yadda ake gudanar da abun a cikin kisisina da yaudara. Iran ba za ta taɓa yadda ta bi wannan buƙatar ta Amurka ba. Kuma wani ma ya tambaye ni ce yaushe, ya ce sai da babu jagororin juyin juya hali da magoya bayan su a duniya.
Ƙarin abin tambaya game da shi wannan taron na G7 shine ya zo akan daidai gabar da wata buƙata ta ƙasashen yamma take neman ta gagara musu kundilarsu, musamman riƙe tattalin arzikin duniya agara da ita Iran ta zaɓi ta yi a daidai wannan gaba, matse damar fitar da albarkatun mai ta zirin Hormuz. Kana ganin akwai yiwuwar cewar a yayin wannan taron za a tattauna yadda za a samar da wata sabuwar mafita, ya zamto cewar bisilaru da fitar da kayayyakin su, musamman na ma'adinai na man fetur ta wannan mashiga ba, a samu alternative routes?
A to ai dama Kwarai da gaske, idan kika duba ai
Wasu hanyoyi na daban? In an yi wannan, to hakan zai zamto cewar an kassara dabarar Iran?
Ba ƙasar dabarar. Yanzu ita Iran ai abu guda biyu akwai abin da take so yanzu a ta fuskar wannan yarjejeniya. Idan yau Amurka ta yadda cewa maganan nuclear program din ita Iran ya zama abu ne wanda ke no go area a wajen Amurka, sun yadda, sun ƙyale su da tsare-tsaren su da burin su da program ɗin su, babu wani interference na tsoma baki da za a yi musu, ba limitations na iyakokin gudanarwa da ake gani su suna da wannan iko, kuma a yadda a cire musu takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Idan aka kalli wannan abun guda biyu, in dai a tsarin yadda abun yake a teburin diplomasiya, America ta nuna commitment na yadda da waɗannan abubuwan guda biyu, buɗe Strait of Hormuz ba zai yi wuya ba. Dalili ko shine ai ita kanta Iran din tana da concern, duk da tana da dauriya, ai abokan hulɗarta da ke duniya waɗanda Tana da damuwoyinta, saboda abokan hulɗarta na duniya, musamman irin su China, musamman irin su India, Sun shiga waju.
Tana da damuwoyinta kenan. Su ma sun shiga waju kenan.
Kuma ita alaka ta siyasar duniya dama ai kamar yadda na faɗa tun lokacin da muka buɗe wannan maudu'i, ai babu wata ƙasa duk ƙarfi da take da shi a duniya da za ta ce ita a kankin kanta za ta iya tsayawa da kafarta ba tare da ta jingina da wani ba. Babu shi wannan a duniya, musamman a duniyar gogayya ta nuna ƙarfi da kwanci da kuma baje kolin nuna ni ina da matsayin da zan kai da wani ba zai iya kalubalanta ta ba. Babu shi a duniya, saboda siyasa ce. Kana da naka interest, wancan yana da nasa interest. Saboda haka ita sukurwar duniya kowace a lokacin da ake hali irin na nuna bukatu, kowa yana da bukatarsa. Every government on earth, duk wata gwamnati a duniya tana da bukatarta. To saboda haka a wannan bigiren da muke magana, idan yau a fahimtar junan tsakanin America da Iran, America mutukar ta fahimci menene concern, menene damuwar Iran, buɗe Strait of Hormuz ba sai zama ɗan zani ba. Ai dama ita Iran tana amfani da Hormuz ne domin ta nuna wa duniya cewa duk irin ƙarfin sojin da kurin makamai da tinƙaho da ƙarfin da America take, Hormuz ta zame mata ɗan zani. Saboda haka in aka kusan Hormuz ta zama irin, wato irin abin nan da ake cewa wani tsibiri na NES a wajen Amurka da sauran ƙasashe.
Tsibirin alaƙaƙai?
Ya, tsibirin alaƙaƙai, albatross ne. To don haka idan aka riga aka duba wannan abin, shine duk abin in an bi shi mai sauƙi ne, in kuma aka saka kuskunda da san zuciya irin wanda Trump yake nuna, to abin mai wahalar gaske ne.
Mita 93.1 kuke tare da mu masu sauraro a cikin shirin Mu Tattauna, kuma muna tattauna wannan batu na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran. Bari mu tafi ɗaya ɓangaren, tunda batutuwan da suka ɗauki hankali a taron na G7 na bana batutuwa ne biyu: Iran da Amurka, sai kuma Rasha da Ukraine. A ɗan tsukun kwanakin nan mun ga yadda waɗannan ƙasashe guda biyu suka tsananta offensive, wato kai hare-haren su A tsakaninsu.
a tsakaninsu.
Wanda kuma ya saɓa wa fatan da ake yi na ganin cewar an samu suma damar tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a tsakaninsu, ɓangarorin biyu su ajiye wuƙaƙensu cikin kube. Tun da haka ta faru, yanzu a zaman da ake yi an gayyaci Zelensky amma ba a ga Putin ba. Yaya ko zaman lafiya zai yi a tsakanin ɓangarori guda biyu, ana zama a teburin sulhu amma ɓangare ɗaya ne gabatar da kansa ko ya samu goron gayyata?
Wa gayyaci Zelensky? Wa gayyaci Zelensky?
Ƙasashen yamma. To ya ba su gayyaci Putin ba?
A to ai wato idan kika duba,
In ba a yi masa wuri ba, duk yadda Zelensky ya so ya halarci wannan taron na G7, babu yadda zai halarta. Ko kuma Ukraine tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin duniya na G7?
A bata ciki.
To abin da na gani.
Bata ciki, amma kuma abin da yake faruwa, kin san shi Putin, su waɗannan ƙasashe da suka gayyaci Zelensky, abin da suke ɗaukar Zelensky, ai shi Zelensky kamar puppet ne na West, ya zama kamar wani Karan farauta, saboda America ta ɗora masa wannan makawiyan akan kanshi cewa shine babban karen da za a sa masa sarƙa, sarƙar da in tana motsa mai kunne yana ci, ana janta a ƙasa in all directions, ana jin Zelensky.
karan farauta.
A dama babban abin da ya sa Biden ya ga da zaren da ya cutar da Zelensky, aka kuma yi ƙoƙarin kwaɗaita masa shiga NATO. NATO member states na galibi da ƙasashen yammacin duniya suka fito, da yawansu kuma suka zama subservient, suka zama masu biyayya ga Amurka, daidai lokacin da kuma NATO ɗin take da fuskantar ƙalubale da dukkan wani tagomashi, saɓanin NATO ta lokacin Cold War. Kin san akwai bambanci da NATO ta post Cold War, akwai bambanci da NATO ta lokacin Cold War. Lokacin da ake yaƙin cacar baka, ai NATO ɗin ita ce NATO ɗin, kuma tana da dukkan wani goyon baya in all fronts daga kowane ɓangare. Amma yanzu shi kansa Trump ɗin, duk da gashi an ce rusasshen tarayyar Soviet ta faɗi, ba ta kwararta ta kishiyar da ake kira Warsaw Pact Military Alliance. To amma duk da haka, abin da yake nunawa a yanzu, America ta fara gajiya da commitment da goyon baya da dukkan wani agaji da take ba NATO, saboda ita kanta America ɗin, a magana da ake a yanzu, ai tana cikin tata matsala, musamman ta depression and